Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, mun ƙara dawo muku da abubuwa irin haka waɗanda muka saba kawo muku kullum a har kullum. A wannan abu muna kawo su ne saboda wahala ta taƙaita a gurin al'umma, sannan kuma yawan samun matsaloli da ake akan auratayya a samu mafita, saboda aure-aure ya yi yawa, sake-sake ya yi yawa. Akwai musamman ɗaya daga rashin sanin ɗabi'a. Ɗabi'ar ɗan adam wani abu ne mai muhimmanci, ko a turance sun ba shi matsayi, sun ba shi muƙami. Saboda haka dole ne ka tsaya ka fahimci ɗabi'ar ɗan adam don ka san ya za ka zauna da wane, ya za ki zauna da wance, yaya mu'amalan mu ta abu kaza za ta kasance, ko kuwa ya za mu yi sabga kaza, wannan sabga yaya za ta kasance. To saboda haka yau ma muka ƙara zuwa muku da Mustapha. To Mustapha dai suna ne ingantaccen suna, sannan kuma suna ne turabi, sannan kuma suna ne wanda ya ɗauko haruffa musamman marasa nauyi. Saboda haka masu sunan mafiya yawa za ka dinga samun su suna ɗan samun sauƙin rayuwa, saboda sunaye ne masu albarka, kuma sai suka zama harufa masu sauƙin nauyi. Musamman sai ya zama tauraron na farko, sai ya zama a ɗabi'ar turabi, sai ɗabi'ar hawa'i, sai ya ƙara maimaitawa da ɗabi'an nari, sai ya ƙara maimaitawa da ɗabi'an nari. To kaga kowace ɗabi'a dai ɗabi'a ce ƙwaya ɗaya ka samu, ƙarshe muka samu alifu. To saboda haka waɗannan mutane za ka same su suna da ɗan yawan samu bakin gwargwado, ko mutane ne waɗanda ba su cika matsa ma kansu akan kowane lamari, sukan samun sassauci. To a ɓangaren auratayya sai muka ɗauko masu suna Murjanatu, sai muka ɗauko masu suna Sa'adatu, sai muka haɗa, sai muka ɗauko masu suna Murjanatu, sai kuma muka ɗauko masu suna Sa'adatu. To wannan Sa'adatu sai muka fara haɗawa tsakanin Murjanatu da Mustapha. Abin da ya bamu sai ya zama ɗabi'a ba ta zo ɗaya ba. Shi Mustapha yana da ɗabi'a ne ta turabi, yana da ɗabi'a ta turabi, shi yasa za ka same su suna da sanyin hali, kuma suna da zurfin tunani, ko mutane ne masu kulawa akan yanayi, ko mutane ne suka sa kansu kan abu suna nasara. To sannan kuma sai muka zo muka samu Murjanatu tana da ɗabi'an hawa'i, amma a gurin burji, wurin ɗabi'an harurrufa, ta ɗauko nari, ta ɗauko turabi, to tana da halayya saɓanin irin ta Mustapha. Sannan kuma bayan haka ɗabi'arsu ya saɓa, shi turabi, ita hawa'i, kaga ita iska ce. Saboda haka yayin da suka ƙulla mu'amala ta masharaka ta aure, za a dinga samun yawan ɓacin rai, yawan damuwa, rashin kwanciyar hankali, tsana. Ka dawo kasuwa a dinga ma kallon haka, ana ganin cewa za a ci ma mutunci ko ba yawa. To saboda haka ɗabi'an ku bata zo ɗaya ba. In ka auri masu wannan hali sai ka yi haƙuri, sai ka yi juriya akan haƙurin. Sannan su ma matan sai sun yi nasu haƙurin, in ba haka ba za ku yi ta samun matsala ta faɗa. Sannan wurin ma baƙiya na haɗi na hisabi bai yi kyau ba, infisali ne a mafiya yawa. Shi yasa muke ba da waɗannan a 872. Sai an sami irin wannan da bai kyau ba, an riga an yi ko za a yi, sai a haɗa da wannan adadin a dinga istighfari tsawon kwana 41. Adadin sunayen za a haɗa, sai a dinga istighfari, ba wani yawa ne da shi ba. Dan kamar misali Zainab da Hawwa'u, kaga dan adadin ma ko 100 bai kai ba, sai ka dan ƙara wannan, ɗan uwana, ba abu ne na zafafawa ba. Kuma nan da nan za ka ga Allah yana ansa ma bukatunka. Maimakon ku yi ta kwaramniya ba dare ba rana, ku dinga doke-doke, ka ji mutum ya dawo dare, malam, kamar za a tashi kasuwa, fa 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 fa, ka ci kaza kazan ka. To me kawo haka, dan uwana, yar uwata? Saboda haka a san ɗabi'a dan a samu sassauci. Sannan baya kai muka ɗauko Sa'adatu, sai muka zo muka haɗa ta da a mai suna Mustapha. A ɗabi'an Sa'adatu ita ma tana da ɗabi'a ne na bakwai, saboda haka hawa'i ce. Don haka ita ma suna mutane ne masu sanyin yanayi a fuska in ka gansu, in ka ƙulla mu'amala da su musamman ta kuɗi, suna da haƙuri, ko mutane ne masu ɗan kakkau da kai, kuma suna da kunya, kuma suna da son tsafta da son ado. Kai, Sa'adatu dai mutane ne waɗanda Allah ya ba su abubuwa da yawa, mafiya yawansu kuma za ga sukan samu sauƙin rayuwa, saboda shi sunan sa'idin suna ne. Za ka ringa kula wurin sa wa ɗanka suna. In ka sa wa ɗanka nahisin suna, kai za ka kori arzikin gidanka da kanka, ka sani ki sani. Saboda haka nan ma ɗabi'a ba ta kyau ba tsakanin Sa'adatu da Mustapha.
Nan ma abin da ya ƙara badawa uku ne, uku kuma auren uku bai da daɗi, ga rigingimu kan ayi, ga yawan tashin hankali, ga samun akasi. Da haka shi ma mafi sauƙi a bar shi. In kuma an riga an yi wannan, ayoyi ne na Alƙur'ani ga sunan ba'abu. Wannan aya ce ta Alƙur'ani, muna ba da ita ne saboda a samu sassaucin rayuwa. Musulmi suna cikin tsanani, musamman wannan lokaci da aka samu matsala ta rarrabuwar kai malaman addinai da sauran wasu mazhabobi. To za mu dakata a nan saboda yanayi na wannan kuma da muka haɗa Sa'adatu da Murjanatu, su kuma wurin su tsaya su nemi kuɗi. Wannan kuma in suka yi abu ne wanda ba zai lalace ba, sai dai za a sa kishi, kowa zai gabe so dan uwan ya ɗan tsakuri duke yi wani abu. Amma tsakanin Sa'adatu da Murjanatu shi kuma kasuwanci yayi kyau, da haka za su iya kasuwanci. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya rage mana wannan wahalhalu na duniya, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.